Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Kundin Ɗan Masani, karatu na 39, wanda ni marubucin littafin nan ke kawo muku. Kada manta, karatu na baya mun tsaya inda muka leƙa wacce daula ta Denis, inda muka tarar da ƙanin Gimbiya Rusi ya je yana yi wa ɗaya daga cikin magabatansa magana mai suna Uncle Omen. Uncle, ni na san cewa ba za ka tashe ni daga bacci ba saboda kawai bayanin wasu sun karya fasaharmu ta kwangila. Za ka tashe ni saboda wannan? A daidai wannan lokaci Uncle Omen ne yake magana, kai ka ce bai ma ji abin da Yarima Shari ya faɗa ba. Yayin da Yarima yake bayyana masa cewa an gano fa daidai wajen da gimbiyar take, shi kuma wata magana yake masa, kai ka ce babban abin da ya dame shi shine me yasa aka tashe shi daga bacci. Ka tabbata an gano daidai wajen da take? Uncle Omen ɗin ne ya katse baccin da yake ji da kuma maganganun da yake yi bayan da maganar da Yariman ya faɗa ta shiga cikin ƙwaƙwalwarsa. A daidai wannan lokaci wannan Yarima fuskanta ya yi cewa in fa ba da gaske wa Uncle Omen ɗin ba, haka zai ci gaba da ƙananun maganganu. Teburin da yake gabansa ya daka da hannu, lamarin da ya sa takardun da suke kai suka yi sama. Uncle Omen, an gano inda Gimbiya Rusi take a daidai wannan lokaci, daidai wajen da take yana nan, ana ma ɗaukar hotonta, duk duniya ta san inda take, amma kana nan kana bacci, tana ina? Menene ya sa ba ka yi amfani da fasahar reverse summon ka dawo da ita gida ba? Akwai matsala ne. Dalilin da ya sa akwai wani irin ƙarfi da kakkauran nature energy a kewayenta. Ban san daga ina wannan ƙarfi yake tasowa ba, amma fasahar mu ta reverse summoning za ta iya bayar da matsala idan aka yi amfani da ita a wajen da yake da nature energy da yawa. Ina son na ji daga gare ka kafin ya zamanto cewa na yi wani abu a kai. Kada a zo a samu wata matsala kuma babban sarki ya ce menene ya sa ban tuntuɓe ka ba. Fasahar reverse summon fasaha ce wadda take sarrafa ruhi. Dukkanin wajen da aka riga aka ɗan farar da wannan ruhin a kai, to komai nisan da aka gano inda yake, inda an gano daidai wajen da yake, to za a iya amfani da wannan fasaha ta reverse summon a dawo da ruhin daidai wajen da ya bari. Sai dai kuma akwai 'yan ƙa'idoji. Idan ya zamana cewa daidai wajen da wannan ruhin yake akwai kariya, to da aka yi amfani da fasaha za ta iya cutar da ruhi. Wani lokacin ma har mutuwa ma'abota izza suna yi, saboda za ka tara an finciko su da ƙarfi can kuma ba za su iya baro wajen ba. Wani lokacin ma sai a zare ruhinsu daga jikinsu. Komai yana iya faruwa. Me kake nufi da matsala za ta iya faruwa? Kuma yi min bayanin cikakken wannan kakkauran nature energy da kace ka ci. Uncle Omen ne ya fara tambaya. Yanayin fuskarsa ga dukkanin alamu sai yanzu ya ɗauki wannan bayanai da gaske. Wannan matsaloli ta ɓangaren guda ɗaya kenan. Akwai kuma ta ɗaya ɓangaren ta yadda za ka tara ruhin mutumin da ake so a yi amfani da fasaha a kai ya fi ƙarfin nature energy ɗin da ya kewaye shi da kuma abubuwa na tsari da suke zagaye da shi. A wannan lokacin ruhin ba zai cutu ba, sai dai abubuwan da suke kewaye da shi su tarwatse. Bayan Yarima ya gama yi wa Uncle Omen bayani, Uncle Omen tambayar sai, Saboda haka idan ka yi amfani da wannan fasaha, kana kyautata zaton ba Gimbiya ce za ta cuci ba, mutanen da suke kewaye da ita kimanin nisa na mita 15 daga inda take za su iya mutuwa. Sannan kuma wanda ma ba su mutu ba za su iya samun matsala ta ruhi. Haka kake so ka ce? Yarima gyaɗa kai a hankali. Saboda haka dai idan na fahimce ka, in ji Uncle Omen, kana so ka gaya min kana da kusan kaso 90% na yaƙinin ita Gimbiya ba abin da zai same ta, mutanen da suke tare da ita ne za su mutu. Haka ne, haka ne Uncle, ina kyautata ita babu abin da zai same ta, amma mutanen da suke tare. Rufe min baki. Uncle Omen ne ya daka masa tsawa. Nemo Gimbiya ya fi muhimmanci akan wani tunanin adalcinka da wani son kai gaskiya. Marmaza yi amfani da fasahar Reverse Summon ka dawo da ita gida. Babbar daula za ta yi maganin duk wani abu da zai iya tasowa, ko ma waye ya mutu za mu tare maka. Yanayin yadda Uncle Omen yake magana, kana gani ka san cewa mukaminsa yana saman na shi kansa Yarima. Ko babu komai yanzu ma abin da ya kawo Yariman kenan. Ya nemi izini kafin ya amfani da wannan fasaha, saboda matsalar da yake ganin za ta iya faruwa. Tsawon wane lokaci kake buƙata ka dawo da ita gida? Uncle Omen ya sake tambaya. Zuwa yanzu ya miƙe zaune yana kallon Yarima. Mafi yawa awa ɗaya, in ji Yarima. To yayin da waɗannan mutane guda biyu suke tattaunawa a can gidan da Gimbiya Rusi ta fito, a nan kuma a ƙofar shiga babban dungeon sabo mai suna Tyrant, mutane ne suke sake bulbulowa ta hanyoyi da dama. Dukkanin ɓangaren da ka kalla ka ga mutane ne suke ƙarasowa bakin wannan dungeon. Abubuwa na mamakai sun faru. To amma dai da farko hankalin mutane ya fi karkata zuwa kan wannan yaro mai jan gashi. Da a ce ɗaya ne daga cikin waɗannan dauloli suka kama wannan dungeon mai suna Lancel, suka halaka babba halittar yunwa da take ciki, suka kuma ƙwace shi, da mutane za su fahimta ba za su damu ba. To amma ya za a ce wani wanda babu wanda ya taɓa gani wai shi ne ya zo ya kawar da wannan dungeon ɗin? Za ka iya cewa duniyar Masar tana da wani tsari, babu wani wanda ya isa ya zama babban ma'aboci izza kwatsam rana tsaka ba tare da an sani ba. Sama da kaso 75 na mutanen da suke cikin wannan duniya wanda suke amfani da fasahohi, za ka tara wata fasaha ce suke amfani da ita ta kwangila. Ragowar kaso 20 zuwa 25 kuma wanda suke rayuwa, za ka tara suna amfani da fasahohi ne na acquired skills, fasahohi da ake iya samun su kenan akan hanya. To amma kuma wannan fasahohin suna da alaƙa ta kai tsaye da yanayin jininsu. Tunda yake dai dukkanin wasu manyan ma'abota izza sun yi rubutu cewa hatta fasaha da zaka iya samu ta acquired skill ba wai kawai daga sama take faɗuwa ba, akwai ta a jininka. Amma sai ka shiga wani matsi tukun sannan jinin naka sai ya zama ya farka, sai a baka dama ka farkar da wannan fasahar. Sannan kuma ba za ka iya farkar da ita ba ka yi amfani da ita sai idan kana da gurbi, gurbin da wasu manyan fasahohi ne kaɗai za su iya baka shi. Wannan dalili ya sa dukkanin fasahohi da za ka dinga gani na acquired skills ga su dai kamar daga sama suka faɗo, to amma ta jininka suka farka. Saboda haka ba kai kaɗai ka farkar da su ba, akwai mutane da dama masu irinsu a.
A cikin ƙabilarka da danginka da jinsinka. Kaga kenan waɗannan fasahohi ba za su zama fasahohi baƙi ba a idon mutane. Saboda haka za a san ka, za a san daga inda ka fito, za a san me kake amfani da shi. Akwai kaso na mutane, amma ba kaso ba ne ba mai yawa. Hasali ma zai yi wahala ya kai kaso 3 cikin 100 wanda za ka tara suna da fasahohi na classification na musamman. Fasahohin na classification na musamman baƙi ne, ba a saba ganinsu ba. Kuma ba fasahohi ba ne na kwangila ko kuma ɓoyayyun kwangila ne waɗanda ba su baza gari ba. Musamman mutanen da suka fito daga cikin wannan duniya wajejen inner region da wajejen da yake bayan ka shiga cikin outer region. Su yanzu suna daidai gefen kan iyaka ne. Saboda haka ire-iren wannan fasahohin masu a wajensu ba ma su. Idan kai duba da yanayin wannan tsari, dukkanin mutanen da suke amfani da fasahohi na kwangila, gidan da suka ba su wannan kwangila ai za su san da su. Idan kana rayuwa a kan iyaka, gidajen da suke bayar da kwangila gidaje ne ƙayyadaddu wanda aka riga aka sani, kuma duk wanda yake amfani da kwangila a gefen kan iyaka za ka tarar cewa an san shi. Kuma mutanen da suke amfani da wannan kwangila ta gidan su ne suka ba shi yake amfani da ita. Idan kuma da fasaha ta akwai skills kai suna, mutanen da ka fito daga cikin ƙabilarsu za su samu irin fasaha irin taka, sannan kuma mafi yawan lokuta aka tarar sun san ka. Sannan kuma mutane 'yan tsiraru da suke amfani da manyan fasahohi na classification wanda suke ba su watsu ba, mutane ne waɗanda manya-manyan 'ya'yan sarauta, manya-manyan ma'abota izza, waɗanda an riga an san sunansu, an san fuskarsu, suna ma da kamanni na musamman. Da irin wannan tsari na fasaha za ka tarar cewa kowa dole ne ya mamaki idan aka ga wani ma'aboci izza ya bayyana kwatsam yana amfani da fasahohi wanda ko kaɗan ba a yi tsammani ba. Nan da nan mutanen da suka taru suke kallon wannan fafatawa suka fara tattaunawa. Idan fa kuka lura, ƙungiyar da Dariyo yake ciki da wancan ƙaramin aljanin da kuma waccan ƙungiyar da mai jan gashin yake ciki, su kaɗai ne fa suka rayu. Eh, haka ne. Kalli ka ga faifan bidiyo da ake nunnunawa, ƙungiya uku ce kawai ta rayu, duk ragowar sun mutu. To amma kuma kai duk ba wannan ba ne. Ka duba ka gani adadin fasaha nawa wancan yaron mai jan gashi yake da ita. Yana faɗa waccan fasaha da take zuƙe abubuwa zuwa wata duniya. Yana da nauyi na gravity. Kaga bayan wannan kuma fa ga ma fasaha da yake da ita ta narkakkiyar ƙasa, kuma ina kyautata fasaha ce ta kwangila. Wai wane ne shi ma? Yaya aka yi ba mu taɓa jin labarin mabuci iza irin wannan da ƙabilar Bayir ba? Tabbas gidan Bayir sun iya ɓoye abubuwa. Wai menene ma sunansa? Kai, ni fa ban san sunansa ba. Me zai hana kawai ba za mu kira shi da suna Bayir mai jan gashi ba? Tunda yake dai tabbas daga ƙabilar Bayir ya fito. Kawai mu dinga ce masa Bayir mai jan gashi. Kuma banda wannan, waccan fasaha fa da yake amfani da ita, da yake zuƙe abubuwa cikin wata duniya, lallai babbar fasaha ce. Ni gaskiya ta ƙayatar da ni. Akwai mamaki ma yanayin yadda mutum wanda yake da jinin mutane zai iya samar da wannan fasaha da yake zuƙe abubuwa cikin duniya. Ina kyautata zaton aljanu na dragons za su kasance ba su yadda da wannan fasaha tasa ba.
Wataƙila kishi ma ya sa su fara farautarsa. To yayin da mutanen da suke waje suke ta tattaunawa bayan fafatawa da suka kalla a kan faifan bidiyo, shugabanni na dauloli waɗanda suke jagorantar wannan sashi na duniya tuni sun tutturo mutanensu. Idan ka duba za ka ga cewa babu wani wanda yake rayuwa a wannan waje na gefen kan iyaka wanda wai za ka ce wannan al'amari da yake faruwa bai shafe shi ba. Duk da yadda ka kalli abin za ka ga cewa dungeons ɗinsu ne aka sato. Bayan ɗan lokaci tattaunawa ce ta ci gaba da faruwa a gefe tsakanin mutanen da suka zo daga waɗannan ƙungiyoyi. Kwamanda Ɗaya Bayar ta fi kowa kallon wancan yaron mai jan gashi, ko babu komai tana ganin akwai matsala na kwangila tsakaninsa da su. Ta juya ta kalli mutumin da yake wakiltar ƙananan demons. Ba mu labari akan wannan dungeon ɗin naka mai suna Sukar. Za ka iya cewa dungeon ɗin da Edar suka fito daga ciki, dungeon ne wanda ya fito daga ƙabilar ƙananan demons. Dungeon ne wanda ya fito daga wannan jinsi na ƙananan demons. Saboda haka sun fi kowa sanin bayani a kansa. Sukar dai za ka tarar mutum ne wanda ya fito daga jinsi na ƙananan demons da ake kira da Lion King. Zaki ne shi, to amma kuma mai sifan mutane. Yanayin sifarsa da fuskarsa yanayi ne na fuskar zaki, babu wani bambanci. To amma kuma ƙafafuwansa da hannayensa da jikinsa tsayinsu irin na mutane ne. Sannan kuma ga gashi wanda ya cika masa jiki ko'ina. Duk yadda ya kalle shi za ka kawai zaki ne da yake tafiya akan ƙafafuwa guda biyu kamar mutane. Cije haƙoransa yayin da yake kallon Edit akan wannan faifan bidiyo. Yanzun nan fa muka rasa ƙungiyoyi na adventurers har guda shida, amma ke ba wannan ne ya dame ki ba. Eh, tabbas rasa wannan ƙungiyoyi abu ne wanda ba mai tsammani ba kuma ba mu ji daɗi ba. To amma kuma idan mun rasa ƙungiyoyi, dole wasu za mu tura su je su maye gurbinsu. Ko ba haka ba ne, Sukar? In ji Ɗaya yayin da take magana, wata irin wuta ce mai kama da tsananin azaban marmarin yaƙi take tashi a cikin idanuwanta. Ko ma menene? Kawai abin da Sukar ya faɗa kenan yayin da ya juya ya kalli gefe. Ga dukkanin alamu akwai rashin fahimta ƙololuwa a tsakaninsa da wannan mace. Ɗaya wadda ta yi masa tambaya kawai ajiyar zuciya ta ɗanyi a hankali. Ta fuskanci cewa babu wani bayani da za ta samu daga bakin wannan ƙaramin demon, duk da cewa wannan dungeon ɗin da su Edit suka kama dungeon ne wanda ya fito daga hannun ƙananan demons ɗin. Saboda haka ta so ta ji bayani daga bakinsa. Ina ganin cewa ya kamata mu yanke shawarar yadda za mu kawar da wannan yaro mai jan gashi kafin ya zamanto mana mun makara. Zan tura saƙo zuwa daulata. Ina kyautata kuma ya kamata ku yi haka. Sannan kuma ya danganta da sakamakon da muka gani na hawa na gaba da wannan yaro zai shiga. Akwai yiwuwar Mu ma dukkaninmu nan za mu buƙaci mu sa hannu. A daidai wannan lokaci da waɗannan shugabanni da suke wakiltar dauloli na gefen kan iyaka suke tattaunawa, a lokacin ne wata sabuwar tawagar ta ƙarasu. Tawaga ce da ta fito daga ƙaramin gida na ɗaya daga cikin rassa da suke ƙarƙashin gidan da ake kira da iyalin Di. Gabaki ɗayansu wannan gida sun zo ne da mafarauta guda 24, kuma mutumin da yake jagorantar su sunansa D. Abbas. To idan muka bar ƙofar dungeon ɗin kuma muka koma ciki, za mu tarar cewa ran Tyrant a ɓace yake. Mu haɗu a karatu na.